Chairman na ƙaramar hukuma, ko a matsayin ɗan majalisar jiha, ko ɗan majalisar tarayya, ko sanata, ko shugaban ƙasa, kar ku yadda ya zo ya ce muku ku bani dan ni mai gaskiya ne, ku bani dan ni mai amana ne, ku bani dan ni musulmi ne, ku bani dan ni kirista ne, ku bani dan ni ɗan arewa ne, ku bani dan ni bayarabe ne, ku bani dan ni bahaushe ne. A'a, za ka samu mutum ya zo ya ma ƙaryar gaskiya, ya kanga maka addini ya cuce ka, ya kanga maka ɓangaranci ya cuce ka, ya kanga maka yare ya cuce ka. A'a, kuma sai mun juya sikeli, sai an daina siyasa ɗan siyasa ko shugaban ƙasa ko gwamna ya zo ya ma ƙarya, in ka zaɓe ni zan ma kaza. Wa ya gaya maka kazan da za ka yi min shine zaɓi na? Sai an farka fa cewa mu za mu gaya mu shugabanni a rubuce, ka zo kana neman gwamna, eh. To misali ni ina cikin jihar Katsina, ka zo kana neman gwamnan Katsina. To ni in ka zo mazaɓanmu, ni zan jagoranci mutane, wane eh zo mu zauna. Ba mun zo ba ne ka hau drum kai mana ƙarya. Mu ka ga bukatunmu, makarantunmu sun lalace, ba mu da asibitoci, ba mu da hanya, yaranmu ba su da je su yi sana'o'i su koyi sana'o'i. Sannan muna buƙatar ƙarin zumma ta yadda za mu samu arziki da kanmu ba tare da mun dogara da kai ba. Ka ba mu a rubuce ga abin da muke so mu sa hannu da kai mu je kotu mai rajista. Idan baka yi ba, daga shi ƙarshe sai na yadda bayan shekara 3 idan ban yi asibiti guda biyar ba a cikin tsakiyar jihar Katsina, na sauka. Sai ka rubuta mu takarda ta ka sauka, ba a sa mata kwanan wata da sigilar cakka. Lokaci na yi baka yi ba, mu je mu buga mu ce ka ce ka sauka da wannan rana saboda ka sake zaɓe. Sai mun riƙa yin wannan. Amma yanzu muna bari 'yan siyasa na yaudarar mu, su gaya mana ƙabli da ba'adi, su gaya mana ƙarya, mu zo mu ɓata lokutan mu, mu yi masu ƙuri'a, daga ƙarshe a tura mota ta tashi ta baka da hayaƙi.
Tun bayan dawowar mulkin dimokuraɗiyya a yanzu a ƙasar nan, za mu iya cewa dimokuraɗiyyar Najeriya ta cika shekaru 20 da 'yan watanni da kafuwa, wanda kuma ake ganin tsari ne wanda idan aka bi shi shine mafita ga al'umma. Yaya za ka kwatanta tsarin dimokuraɗiyyar da ake ciki a yanzu da kuma tsarin lokacin mulkin soja na baya da aka, ko duka dai har yanzu ana tsalle ne ana dawowa inda aka tashi?
To matsalar mulkin soja fa, dama abin da ba a san mulkin soja, kama karya, babu doka, babu ‘yanci na ɗan adam. Ka gane iyaka abin da ba su so kenan. Bai bin doka, bai da tsari na doka. Shi ka yi ne kulle ya maka cas, sha yanzu magani yanzu. Bai ganin darajar ‘yancin ɗan adam. Kisa a wurinsa ba komi ba ne ba, saboda dama shi an tarar soja ne ya kashe. Sannan ba a bin ba a siyi soja, eh ga kuɗinmu mai kai da su, shi ba a tambayarsa. To amma ka dawo yanzu, menene bambancin? Yau ba kowa zai iya tunkara su, ba ka iya tunkara su ko da shawara, bare ka tambaye su cewa ga mana da duke mu. Kai ba gwamnoni ba, chairman na ƙaramar hukuma in ya ci ya sha ya gyare, ba talakan da ya isa ya je ƙauye mashi tambaya ce, chairman eh mun ganka da sabuwar mota, ya aka ka same ta? Daga cikin muka tashi kai talaka ne, ina ka samu kuɗi? Ba mai iya tambayar sanatansa, sanata eh ga gidaje kana ta gini, ƴaƴanka sun ka kai su ƙasashen waje, kafin ka hau sanatan nan kai talaka ne. Ba mai iya wannan tambaye. To akwai abin da ya wuce wannan barazana?